أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله عنه. Bayan haka, ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani takaitaccen bidiyo ne wanda ina burin insha Allah tabaraka wa ta'ala ba zai yi tsayi sosai haccan ba, da nake so zan gabatar da shi bisa waɗansu abubuwa da suka fito kwanan nan suke ta yawo a social media, wanda waɗannan abubuwa wato ya kamata a ce 'yan uwanmu da dama sun fahimce mu. Dala malai a ɗan ja mana ƙofar nan, wanda ya kamata a ce mutane da yawa, wato musamman 'yan uwana Tijjanawa, sun fahimci wannan abubuwan da kuma haƙiƙanin ainihin manufanmu dangane da abubuwan da muke faɗa kullum. Don so da yawa wasu daga cikin 'yan izala wahabiyawa, akwai masu sauƙin ra'ayi ba a rasawa, masu sauƙin ra'ayi, duk da kasiran minhum waɗansunsu ba haka suke ba, amma akwai masu sauƙin ra'ayi da suna ganin kamar muna matsawa ko muna fito da waɗansu abubuwa wanda waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Alhali abin nan ba haka ba ne, abu ne wanda yake na haƙiƙa muke bayyanar da shi ba don komai ba, don mu mun san irin hatsarin abin yadda yake fuskantar mu da yadda ka iya zuwa ya dawo idan ba a bayyana wa wasu 'yan uwa ba. Kullum ana ganin yadda muke ta ƙoƙarin, Allah ya gani, Allah ya sani. Babban manufarmu da babban abin da mu muke buri, wanda wannan shine maksadinmu da burinmu na yin da'awa, wallahi tallahi summa billahi, wallahi manufarmu ƙwaya ɗaya shine kullum Allah ya haɗa kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai taɓa yiwuwa a ce yau duk wani bawahabiye ya dawo yana bin ɗariƙa ba, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka ba zai taɓa yiwuwa a ce 'yan ɗariƙa sun zo suna bin wahabiyawa ba, wala ya zaluna mukhtalifina, haka Allah ya halicci al'umma. Dan saɓani wani sunna ne daga cikin sunnonin rayuwa. Dole ne ka yadda fahimtar ka ta wahabiyanci da kai da wanda suka yadda za su bi ka, to ku tafi akan haka, amma tare da kallon sauran musulmai cewan musulmai ne, ko da ba su bi manhajinku ba ku yi musu uzuri. Ta yadda idan an yi haka to za a samu sassauci a rayuwa, al'amura za su tafi daidai. Haka duk ɗan ɗariƙa ba sharaɗi ba ne ya ce dole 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 kowa sai ya shigo ɗariƙa. Wannan ba da'awar mu ba ce, kamar yanda ga dukkan masu bibiyan Maulan Mushe Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu sun saba ji a guraren karatuttukansa da tafsiransa, duk lokacin da ya taso yakan ce wato ɗariƙan nan ba dole ba ne, yakan jawo aya ya faɗa faman sha attakhadha ila rabbihi sabila. Ɗariƙa nuzuri ne, in ka ga dama ka shiga kawai, in ka shiga ne saboda cika alƙawarin nuzuri to dole ya zama na wannan ka kiyaye. Babu wani ɗan ɗariƙa da zai ce dukkan wani bawahabiye dan baya ɗariƙa sunan shi arne, sunansa mushriki, sunansa kafiri, sunan shi zindiki. Ba wannan ɗan ɗariƙan da yake kallo, illa iyaka kawai yana kallon manajin wahabiyanci a mazaunin manajin da bai yadda da shi a tafarki na addini da zai ɗauke shi a tsarin da zai kusanta shi zuwa ga Allah ba. To amma bil aksi, saɓanin su musamman da yawa daga cikinsu suna da fikiran wanda bai bi su ba ɗan bid'a ne. Fi ahsanil ahwali, a guri mafi kyau, mukami da za su baka mafi kyau idan baka yi wahabiyanci ba shine kai ɗan bid'a ne. To kuma wannan ba ƙaramin hatsari ba ne, wannan ba ƙaramin tarzoma zai tayar ba, wanda ya kamata jama'a su fahimci wannan abin. An shige lokaci da yau za ka zo ka kalli wanda dan baya fahimta irin ta Ibn Taymiyya, ko baya fahimta irin ta Abdul Wahhab, ko baya fahimta irin ta Bin Baz, ko ɗaya daga cikin malaman salafawa, ka kira shi da ɗan bidi'a.
Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a su fahimci wannan, ba a taɓa wani musulmi wanda ya yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai baya ƙaunar sunnar Annabi. Babu wannan musulmin, duk lalacewansa, ko shan giya yake, yana zina, yana caca, matuƙar ya yadda da la ilaha illallah, to zaka samu wannan musulmin yana ƙaunar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son sunnar Annabi. A ina ke samun saɓani? Saɓani yakan zo ne daga wajen waɗanda suke ganin su ga fahimtar da suka yi wa sunna, sai su ce duk wanda bai mata irin wannan fahimtar ba sunansa ɗan bidi'a. Wannan kuma ba daidai ba ne. Ba wani musulmin da baya bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ya zama ana samun wasu daga cikin malaman Wahabiya waɗanda kullum fito da fiƙoƙinsu suke yi, suna kausasa su, suna ware su akan musamman 'yan ɗariƙa. Kuma wanda mun faɗa ba a karatu ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kun ga irin wannan fikira ta ce ni fikira ta ananiya, duk wanda ba ni ba, duk wanda ba ɗan ɗariƙa ba, ɗan izala ba, duk wanda ba wahabiye ba, duk wanda ba ahlis sunna ba, ɗan bid'a ne, mushriki ne, kafiri ne. Wannan ita ce ta jawo ake samun ta'addanci da kashe-kashe da sauran abubuwa, wanda ya kamata mutanen mu su fahimci wannan abin da kyau. To ala halin, maganar da nake so zan yi magana ne akan bidiyon wasu mutane guda biyu, waɗannan mutane insha Allah tabaraka ta'ala, kamar yadda kuka gani ga nan ba nan nasa a ƙasa, zan buɗe abin kira insha Allah tabaraka ta'ala, layin kira domin mutane su kira mu samu mu musharaka mu dukan mu gaba ɗaya. Wanda abin da nake so jama'a su fahimta shine mu ba wawaye ba ne. Wasu mutane kawai da za su dinga zama a kujera su kafirta mu, su kafirta shehunanmu, su kafirta iyayenmu, ya zama na su kuma nasu shehunan su zama na 'yan lele, ba hali ka fito ka yi magana a kansu, ba hali ka fito ka taɓa su ko ka yi wani abu, shikenan ta ƙumu duniya wala ta qa'ud. To idan ma za a tafi, yan uwa musamman Tijjanawa, mun kulla abin da muke faɗa musu shine su fahimci matsayinsu da muƙaminsu da darajarsu da ƙimarsu a gurin waɗannan mutane. Ka fahimci matsayinka, ka fahimci darajarka tukunna kafin ma gaje ko ina. Ka fahimci matsayinka, ka fahimci darajarka. Shin kai musulmi ma suke kallon ka ma tukunna? Musulmi suke kallon malaman ka ma tukunna? Ya kamata mutanen mu su fahimci wannan. Na san yan uwa da dama sun ga bidiyon wani mutum bawan Allah da yake ta yawo, ɗaya daga cikin malaman Wahabiyawa, wanda yake ta yawo a saha ta social media, wanda wannan bawan Allah ya fito ya yi maganganu akan wani babban jagora, ramzi daga cikin rumuz na ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Maulana Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu, wanda kai tsaye ya ce Maulana Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu ya yaɗa shirka, ya yaɗa kafirci, don haka bai halatta ma a ce Allah ya ji kansa ba ko Allah ya mai rahama. Kowa ya ga wannan bidiyo yadda yake yawo kwanan nan. To ba mu sani ba wannan wani irin abu ne mutanen nan sai ya zamana an ce a'a nan gurin za a haɗa kai, nan gurin kuma ga abin da suke cewa. Dan Allah, dan Annabi, mutumin da zai kalli wani malami daga cikin malaman ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani, khalifa daga cikin khalifofin Shehu Ibrahim, ya gaya mai irin wannan gunduma gunduman kalmomi saboda girman Allah, saboda girman Allah, ya zama kuma da irin waɗannan mutane ake so a tafi a haɗa kai da sauransu. Wanda ina so yan uwa su bi wannan magana, su ji me wannan bawan Allah yake faɗa kafin mu tafi mu fara yin maganganu kai tsaye.
Ba da dungu ba.
Eh, ina so yan uwa su ji.
Yan uwa, kowa ya gani ko kenan. Ya ce Allah ya ji kan Isyaku Rabi'u. Allah ya gafarta mashi, Allah ya sanya shi, wanda shugabarta mashi. Allah ya balalau shine khalifar malaman Kano. Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Ali Umar, har Malam Abdul Wahab da sauran yara da suke tasowa ƙarƙashinsu. Na yi magana kan Dr. Mansur da ire-irensu. To wataƙila cikin izala ban taɓa magana kan wasu a fili a haɗuwa irin wannan ba, sai jefi-jefi. To amma yau zan kasa mu a faifai. ‘Yan uwa, kowa ya gani, kowa ya ji lokacin da Isyaku Rabi'u ya rasu, wanda shine khalifar Ibrahim Inyas a Najeriya. Ya tallata shirka, ya tallata kafirci, ya kuma yada ɗariƙar Tijjaniya da zarafin da yake da shi da wadatar da yake da ita. Isyaku Rabi'u ya faɗi ya mutu. Shugaba Abdullahi Balalau ya fito ya ta'aziyya, ya ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya yalwata kabarin shi. Shugaba na Izalar Kaduna Abdullahi Balalau, ku ji wannan daga bakina, ya ce Allah ya ji kan Isyaku Rabi'u, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sanyaya mashi, Allah ya yalwata kabarin shi. Wanda shugaban Jibwis na Najeriya shi ya yada wannan ta'aziyya ta shugaba Balalau. Nan take na daga waya na kira shi, na ce ka ko san waye Isyaku Rabi'u? Ya ce eh ƙwarai malam. Wa ya sa aka yi wannan gaisuwa da sunan Balalau? Ya ce shugaba Balalau. Na daga waya na kira shugaba Balalau, yana Makka, ba san ma yana Makkan ba. Ya ce Allah gafarta malam, ga ni zan shiga harami yanzu an tada sallah, ka bari in na fito za mu yi magana. Ya fito na kira, bai daga waya ba. Na kira Malam Ibrahim Jalo, shugaban majalisar malamai ta Izala. Allah gafarta malam, ya aka yi wannan shugaban Izala ɗan ɗariƙa ya mutu, ya ce Allah ji ƙanshi ya gafarta mashi ya yalwata kabarin shi, wannan daidai ne? Ya ce Allah gafarta malam, ai mutum ne mai sassabci, mutum ne mai sanyin ɗabi'a, mutum ne wanda bai da zafin ɗariƙanci, ba kamar Ɗahiru Bauchi yake ba. Da aka tun muna Madina, Sheikh Abdullah Zarban yake ba mu umarni da cewa mu bi shi sannu a hankali, watakila Allah zai shirye shi. Yanzu da ya mutu Allah ya shirye shi ne? Tambaya ku nake. Ya ce kuma wai ya ba da 'ya'yansa sun je Madina sun yi karatu, kuma ni na san su, na gan su kuma a Madina sun yi karatu tun daga ɓangaren luga shu'uba suka fara a Madina. Wai wannan yasa suke ganin su bi shi a hankali. Haka muka yi da Ibrahim Jalo. Na sake buga ma Malam Yakubu Musa Kafancan Katsina, shi ba nuna masa wani abin ba daidai ba ne. To kaga duk da ya kamata mu yi mun yi. Kuma wannan magana ban taɓa fito da ita ba a majali irin wannan sai yau. Saboda Allah wannan ba sanyi ba ne da kuma rosa da'awar sunna ma gaba ɗaya. Abu na biyu, na yi huɗuba, na kawo asar cikin huɗubar cewa salaf suna murna da mutuwar ɗan bidi'a. Sai ga Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir, sannan wannan ɗan Baucin nan da Sina, Dr. Mansur Sokoto, suna da wani group, suka dinga wautar da ni a cikin group ɗin cewa ina aza ayoyi ba muhallin su ba, ina kama sunayen malamai ba daidai ba, ina kuskure, ina kuskure. Allah ya samu ga abin da suka faɗa a majamu'a, a kuma ɗauko aka turo mani.
To ‘yan uwa, a taƙaice kun ji abin da yi, wanda ga abin da yake faɗa cewan shi a tunaninsa a wannan abu da yake gani a gurinsa Maulana Khalifa Ishaq Rabiu, Allah ya jaddada mai rahama, albarka annabi, ya yaɗa shirka, ya yaɗa kafirci da irin wannan kalmomi fa. Ka duba gemun da yake fuskansa a mazauninsa na bawahabi. Wa kam lihiyatun talat ala zaqni waqtasat wa ma tataha illa al-ghabawatu wal jahlu. Haka yake, wani gemun zaka ganta gata a kumatu ta yi tsayi, ta cika kumatu, amma ƙarƙashin wannan gemun banda gabawanci, banda wauta da jahilci ba wani abu. Ku duba irin wannan kalma, ya yaɗa shirka, wanda Maulana Khalifa Isyaku Rabiu irin hidimar da yawa Alƙur'ani, mahaddata Alƙur'ani waɗanda suka ci albarkacin Khalifa Isyaku Rabiu, an samu mahaddata Alƙur'ani da yau in ka ce sama da miliyan 1 wanda har yanzu har ya rasu ɗin nan suna ƙarƙashinsa saboda albarka Alƙur'ani da hidima wa Alƙur'ani, sama da miliyan 1 suna cin albarkacinsa, amma ya ce ya yaɗa shirka.
Yana da ‘'ya'ya sama da kusan mutum 40 wanda mahaddata Alƙur'ani ne, tammi sun haddace Alƙur'ani, ‘'ya'yan Khalifa Isyaku Rabiu. Amma ya ce ya yaɗa shirka, ya yaɗa kafirci. Isyaku Rabiu, har Khalifa Isyaku Rabiu, Allah jadda mai rahama, iya tsawon rayuwansa har ya rasu ba a san shi da hidima wanda ya wuce yi wa Alƙur'ani hidima ba. Hidima wa Alƙur'ani, ya gina gidaje da ba adadi, ya sa mahaddata Alƙur'ani, ya gina makarantu na Alƙur'ani wanda ba adadi, mahaddata Alƙur'ani daga kowane ɓangare sun ci moriyansa. Wanda malaman da ya kira, wanda ya ce suna yi wa Isyaku Rabiu addu'a, su ma saboda cin albarkacin Isyaku Rabiu ne. Hatta ƙungiyar Izalan, Khalifa Isyaku Rabiu, Allah ya jaddada mai rahama, Maulana Khalifa Isyaku Rabiu ya yi mata hidima, ya ba ta kuɗi saboda ta zo mai da sifan Alƙur'ani. Amma irin wannan mutumin aka kalla kawai lokaci ɗaya da kalma cewan ya yaɗa shirka, ba dan komai ba, laifinsa ƙwaya ɗaya shine Khalifan Shehu Ibrahim. Laifinsa kenan ƙwaya ɗaya, aka jefe shi da kalman yaɗa shirka da kalman yaɗa kafirci. To irin wannan musiba sai ka rasa gane kan yadda irin waɗannan mutanen yake tafiya, ka rasa wani irin ƙwaƙwalwa Allah ya musu, ka rasa wani irin tunani. Yanzu dai a Najeriya karankaf, in ba irin su Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ba, da irin su Khalifa Isyaku Rabiu, da irin su Maulana Sharif Ibrahim Sale, da irin su Maulana Shamin Bauchi, da irin su ga su nan wanda gidajensu in ka je ana lailu a tarafan nahari, kullum in ka je kawai mustahili yanda ka san numfashi da wahala ka shiga gidajensu ka ga ba a yi wa Alƙur'ani hidima, ko ana rubuta shi, ko ana karanta shi, ko ana karantar da shi. Kullum ka duba irin manyan tsangayin mu ka tafi yanzu, ka duba ka je irin tsangayin su Maulana Shehu Dan Killori, irin su Shehu Abul Fati Al-Yarwawi, ka duba zawayen mu dai yanda suke gaba ɗaya. In ka je kullun cikin hidimar Alƙur'ani, Alƙur'ani ba abin da muke da shi da ya wuce Alƙur'ani. To kuma meye ne abin da manzo Allah ya zo da shi? Alƙur'ani. Amma wani mutum kawai ya ci ya ƙoshi, saboda kawai ba ma bin Ibn Taymiyya, ya zo ya ce babban shehi a ɗariƙar Shehu Tijjani kaman Khalifa Isyaku Rabiu, ya zo ya ce wai yana yaɗa shirka, yana yaɗa kafirci, ba dan komai ba zan wannan abu. To abin da ni nake so ƴan uwa su fahimta, wanda kun ji shi kansa Khalifa sun ɗaga mai kafa dan ya ce ya kira wasu manyan malaman Izala, sai suka ce ai shi Khalifa yana da sassaucin ra'ayi. Sassaucin ra'ayinsa kuma ya biyo bayan abin da yake da shi ne, tunda Khalifa in ka zo zai baka kuɗi, ai ba za su tafi haka ba, sun ci miliyoyinsa, don haka dole a ce yana da sassaucin ra'ayi. Amma Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi dama kar ta san kar ne, wato shi kan gaba ɗaya ma in kaman irin Khalifa Isyaku Rabiu an ce yana da an ɗaga mai abu, an ɗaga mai kafa, shi yana yaɗa shirka, yana kaza, to ya kuma Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi? Ai shi yanda suke kallon sa yafi kallon da suke wa Abu Jahal. To wannan shine sharrin da wasu daga cikin Wahabiya suka zo suka yada. Duk da a ciki alhamdulillahi ya yi wata magana wanda magana na yi mamaki kuma na ji daɗinta. Wata magana ce ya kira wasu daga cikin manya-manyan malaman Wahabiyya, daga ciki har da shugaban ƙungiyar Izala ɗin, wanda ya musu magana akan Khalifa Isyaku Rabiu, sai suka yabi Khalifa ɗin, suka ce yana da sassaucin ra'ayi, duk da dai mun san me jawo sassaucin ra'ayinsa. To wannan abin a yaba musu ne, kuma dama mu abin da muke nema kullun kenan, musamman shi shugaban Izala ɗin, Malam Balalau, Allah ya saka mai da alheri da yayi furcin wannan maganan. Kuma babu shakka mun san shi yana da ƙoƙarin sassaucin ra'ayi, ba a fiye jin kaifin harcensa akan yan ɗariƙa ba. To wannan dole ne a faɗa, ba komai ba. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani. Allah yana umartan ku da ku yi adalci da kyautatawa. To abin da yayi ɗin nan na cewan shi daga ɓangaren shugaban Izala Balalau da wasu daga cikin malaman Izalan da ya ambata sun kushe shi, sun gwada kuskure yayi na kafirta Maulana Khalifa Isyaku Rabiu, wannan abin a yaba musu ne, muna gode musu akan wannan, babu shakka. Kuma kullum mu da awan mu kenan, burin mu kenan, ya zama na cewan ba sai na yi Izala ba zan zamo musulmi, ba sai ka yi ɗariƙa ba za ka zamanto musulmi. Mu abin da kullum muke kira kenan, kuma wannan shine kiran mu. Komin zafin mu da ka gani manufan mu kenan, duk sanyin mu da ka gani manufan mu kenan. Kai izalancinka ne ɗariƙanci na, ba yanda aka ce dole sai mun tafi a rumfa ɗaya, ba yanda aka ce irin fahimtar da kai wa sunna ita zan yi wa sunna, ba yanda aka ce shehin da ka yadda da shi shi zan yadda da shi. To ƴan uwa, wannan kun ji maganar sa na ɗaya. Gashi muna tare da Sholadi kakakin Faira, zan bashi zai yi ta'aliki kafin mu danna bidiyo na biyu, sannan mu karanta wani makata'i. Idan mun karanta wannan makatayin kuma sai mu buɗe layi, masu kira sai su yi kira. Sholadi, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Bayan haka, lallai wannan takaitaccen bidiyo wanda muke kan yinsa yanzu, wato akwai taujihi da muke son mu nuna wa duniya kuma ta duba wannan abun, saboda mutane sun rabu zuwa kashi uku. Akwai waɗanda su suna nan ba su san ina aka fito ba, idan sun ga an hau kan abu ana maganar raddi ko ana maganar wani abu, sai su ce ana zafin kai, matasa ana zafin kai. Yanzu wannan mutum wanda aka danna shi yanzu, a ce ma mutum musulmi ya duba kamar Isiyaka Rabiu, Sheikh Isiyaka Rabiu Khalifa, ya ce ya yaɗa shirka, ya yaɗa kafirci, ya yaɗa ɗariƙa. Wanda ya musu wayan, su kuma abin da suke faɗa, abin da ya sa aka ce Allah ya ji kansa ko Allah ya ji kanshi, saboda shi bayi da wai zafin aƙida kamar irin na Ɗahiru Bauchi, wai misali na Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Kenan kaga su ma fa a wajensu shi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, shi a wajensu shi daban ne.
Shi daban ne ba.
Mato kaman ba kaman Khalifa ba ne, saboda shi ma Khalifa abin da yasa ya samu sassauci saboda dai abin da yake yi musu. To wannan ita muke son mutane su fahimta su gane. Lallai Izala, wahabiyanci, wallahi sai mun tashi gaba ɗayanmu mun gyara ta daga farko zuwa ƙarshe. Dole wannan aƙida ta kafirta musulmi, mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana da ‘ya'ya mahaddatan Alƙur'ani, aikinsa dare da rana yaɗa addinin musulunci. Haka kawai mutum ya zauna ya ci abinci ya sha ruwa sai ya ce wane kafiri ne. Wannan kullum muna jaddadawa, aiki ne na kawarijawa, aiki ne wanda duk wanda ya gane da wanda bai gane ba ma ya sani wannan abu yana nan tun zamanin da. Wato kawarijawa su wannan wahabiyawa kawarijawa ne. Kuma masu cewa ana zafin kai ko ana yin raddodi ko ana yin wani abu masu kama da haka, ya kamata su lura da wannan. Yanzu mutumin da ya zo ya ce maka, ya duba jagororinka ya ce duk waɗannan mushrikai ne, da kai kuma kai da kake cikin aljihunsu ma tukuna. To don haka muna kira ga duniya ta gane wahabiyanci hatsari ne na bala'i, Izala hatsari ne a doron ƙasa. Duk wannan kira da suke yi cewa a haɗa kai, a haɗa kai, a haɗa kai, ba da gaske suke yi ba. Inda da gaske ne, akwai abubuwan da ya kamata su gyara, su yadda cewa duk wanda ya ce la ilaha illallahu musulmi ne ko ina yake. Kuma ba zai yi zama wai a ce kan wasu abubuwa na furu'a, wasu abubuwa wanda suke na saɓani, a kansu ne zaka kafirta musulmi. To wannan dole ne su gyara. Kuma wanda suke cewa ana yi musu raddi ko ana yi musu wasu abubuwa, su ma su duba irin wannan bidiyo na wannan mutumin da ire-irensa manya-manyan, kowa ya san wanda suka rasu kan dama already, akan shan rubutu, akan tsuguna wa iyaye, akan abubuwa dai ga sunan kala-kala suke kafirta musulmi akan wannan. To saboda haka muna kira zuwa ga musulmi su yi ƙoƙari don Allah su duba irin wannan abun da wannan 'yan Izala suke yi. Kuma wallahi tallahi sai mun daure, mun dage, mun haɗa kai wajen yaƙar wahabiyanci da wahabiyawa. Duk da kamar magana na ƙarshe shine, a cikinsu akwai wanda suka fara fahimta, suna ganin cewa a haɗa kai yana da kyau. Wataƙila su ba su ɗanɗani wancan guba na farko ba. To muna fatan Allah ya ƙara shiryar da su, su zubar da wancan aƙida na wahabiyawa na farko, su dawo mu bi hanya na gaskiya. Duk wanda ya ce la ilaha illallahu, ko ya tsuguna ya gaida iyayensa, ko ya sha rubutu, ko ya yi wani abu, ba zai ce masa kafiri ba, saboda yana da nasi, yana da abun da yake tokarawa da shi. To Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Na'am, bismillah.
To alhamdulillah, Sholadi, Allah ya saka da alkhairi. Masu kira su yi haƙuri, ba yanzu ne za a fara kira ba. Su yi haƙuri, muna ba da haƙuri, ba yanzu ne za a fara kira ba. Su ɗan yi haƙuri tukunna da Allah. Masu kira, muna ba da haƙuri ga masu kira, su yi haƙuri, ba yanzu ne za a fara kira ba, sai mun kai ƙarshen program insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan mun kai ƙarshen program, to insha Allah tabaraka wa ta'ala sai a fara kira. Abin da yake akwai shine jawabin da nake so zan ɗora a nan.
Wanda ya kamata musamman su 'yan izala su fahimta da ƙungiyar izala. Za ka ga mutanen nan suna cewa kullum da'awarsu shine da'awa ne akan alkitabu was sunna, ma'ana alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai alƙur'anin nan na rasa wani alƙur'ani suke nufi ne? Suna nufin alƙur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne, ko kuma akwai wani alƙur'ani daban saɓanin alƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi? Idan alƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi ne, yanzu zan ba ku misali. Muna magana akan Maulana Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu. Kowa ya riga ya san shi, in ka je gidansa sama da dubunnan mutane ma da ta alƙur'ani, cin su, shan su, da iyalansu, da aurar da su, da komai, da gidajen zaman su, shi yake ɗaukan wannan nauyi. In ka zo wajen Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, gidajensa ɗaruruwa, duk gidan da ka je ɗaruruwan gidaje, babu wanda ake ciki yake zaune ko da mutum ɗaya ne na haya aka ce mai ya zauna a wannan gidan. Babu mutum ɗaya, dukkansu wanda ka gan shi a gidan hadimin alƙur'ani ne, an yadda yana da alaƙa da alƙur'ani, aka ce mai zauna kyauta saboda albarka alƙur'ani. ‘Ya'ya kuwa mahaddata alƙur'ani suna nan sama da 70. Shi ma gashi zai rasu yana mahaddaci alƙur'ani. To su kenan, mu kanmu in ka zo kanmu, gidajenmu in ka je, tun daga uwa uba, ƙanne, yayu, kawunai, dukkansu ba wanda ba mahaddacin alƙur'ani ba. Tun da muka tashi mun tashi ne cikin farfajiyar karanta alƙur'ani, rubuta alƙur'ani da hannayenmu, yi wa alƙur'ani hidima, karanta shi dare da rana malam. Tun kana yi ana lallaɓinka, ana dukanka, kana karanta alƙur'ani kaman jaki, kaman jakuna, haka aka mayar da mu. Mu ɗinnan maganar da muke, akwai wanda ko sai ka ce bulalan haddi aka yi mana saboda karanta alƙur'ani. Wani ai mai bulala 50, wani bulala 100 akan baka wanke allanka ba saboda alƙur'ani. Ka kuma tashi har ka kai lokacin hankalin kanka, ka gano baka da wani littafin da ya wuce alƙur'ani, sai dai kai ta hira da alƙur'ani, kai ta karanta alƙur'ani. Amma yau sakamakon ma wajen wannan mutanen shine a kalle mu a ce mun yaɗa shirka, mun yaɗa bid'a, tare da wannan hidimar da muka yi alƙur'ani. Duk ƙur'anin da kaga an rubuta shi rubutun hannu a ƙasan nan, in ba ɗan ɗariƙa ba ne, sai dai in ɗan ba ruwanmu wanda yake yana da alaƙa da ɗariƙa ko baya karanta ta. Iyayenmu da kakanninmu sun rubuta alƙur'ani da yatsunsu, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Irin hidimar da aka yi wa alƙur'ani, duk da cewa wannan falala ne na Allah, yana ba wanda ya so. Hadisan manzo Allah nan sallallahu alaihi wasallam tun muna ana iya koya mana da waƙa, a rera mana, muka zo muka sa littattafai a gaban iyayenmu, littattafan manyan hadisin nan har muka karanta su muka iya. Amma to duk wannan in an zo sai a kore mu daga jikin alƙur'ani, a kore mu daga jikin sunnar manzo Allah. Kai sai ka rasa to wani irin alƙur'ani ake magana akai, wani irin sunna ake magana. Mu dai in dai alƙur'ani ne, in bautuwa ne a bautu mai, an bautar da mu a kansa, akan ƙaunarsa, akan sansa, haka hadisan manzon Allah. Amma wani kawai malam Jaf wata kalamin yana tashi lokaci ɗaya da baki kawai ya zo ya ce maka ɗan bid'a wanda baya bin alƙur'ani, baya bin sunnar Manzon Allah. To wani irin musiba ne. Cutan da izala ta yi mana, cutan da izala ta yi mana. To yanzu ba mu ba, ku duba kaman daga cikin malaman mu, wai Khalifa Isyaku Rabiu wani ne yake duban sa a ƙasar Najeriya, wai yake cewa wai ya yaɗa shirka, ya yaɗa kafirci. Kawai bai bi Ibn Taymiyya ba, kawai bai bi dan Abdul Wahhabi ba. Hatta ya kasance wasu daga cikin yan uwansa ma suna mai raddi. To ya kamata yan uwa su san me suke ciki, wanda ta kai wa wannan mutumin wanda muka faɗa yana so ya tayar da fitina. Ta kai wa yan uwansa ma daga cikin izalan ba su yadda da abin da yake kai ba, kamar yadda kun ji wasu daga bakinsa suka faɗa, suka ce su wannan abin da yake kai ɗin ba su yadda da shi ba. Sannan aka samu wasu daga cikin yaransa suke magana, suke cewa su wannan abin da ake kai din na yaɗa bid'a, na yaɗa kaza, bai kamata ƴan uwansu ƴan salafiyya su haɗu da ƴan ɗariƙan Tijjaniya wajen yaƙan Abdul Jabbar ba. Suka ce kai gwanda Abdul Jabbar da muma Abdul Jabbar, gwanda Abdul Jabbar da ƴan Tijjaniya, aƙidan Abdul Jabbar ta fi kyau akan aƙidan ƴan Tijjaniya. Yanzu wani daga cikin yaransa shi ya tashi ya ba yaron kujera, wani yaro baubawan da baƙi mai kyau, baƙi mai kyau bai iya ja ba, yake kafirta al'umman manzo Allah haka. Wanda za ku sha mamaki, Shaladi kunna mana ɗayan wayanka, wanda za ku sha mamaki, gashi bari ku ji abin da yake faɗa. Gashi.
Sai yasa kowa idan ya tashi zai yi abin shi a can. A duk da cewa an samu malamai da suka tsayu babu dare babu rana suna kira zuwa game wannan tafarkin, Allah ya saka musu da alkhairi.
Cewa wannan aikin da suka ɗauko 'yan Saruriya na haɗuwa da 'yan Tijjaniya, wanda malam ya karanto mana wasu aƙidu na 'yan Tijjaniya, wanda za ma ka iya cewa ƙila gwara aƙidan Abdul Jabbar da su, duk da cewa Abdul Jabbar zindiki ne, mutumin banza ne, mana fahimta, amma kuma wanda ya fi shi kafirci da zindiƙanci shi kake neman taimako domin ya taimaka maka akan Abdul Jabbar. Wannan ba matafiya ba ne na sunna. To a nan sai ka tsaya ka yi lura da kyau. Irin waɗannan mutanen ne ake maraddi, irin waɗannan ne ake kama sunayensu a ce ba Ahlus sunna ba ne, sai kaga kuma wasu suna jin ƙaiƙayi a ransu don an ce su ɗin ba Ahlus sunna ba ne. Na ji ta hanyar saurare malam ya kama sunan Dr. Sani ko ya badda shi, ya kama sunan Dr. Bashir ya badda shi, Dr. Mansur ya badda shi ko. A to irin waɗannan ne su ne fa masu majas. To idan an kama sunansa an ce ba sunna suke yi ba, sai kaga kuma mutum yana samun me? Yana samun damuwa cewa ya za a ana taɓa malamai, waɗanda waɗannan malamai idan aka ƙyale su za su ɓatar da me? Za su ɓatar da al'umma ne, domin usul ne na sunna suka karya. Tun a cikin Lum'atul I'tiqad mun karanta cewa wa minas sunnati hijranu ahli bid'a ko ya daga cikin sunna ƙaurace ma yan bid'a, ƙaurace ma yan bid'a. Kai sai ka kawo su cikin masallacinka domin su me? Su taimake ka. A ba lokaci da na karanto maka athar masu tarin yawa akan cewa idan mutum ya ƙaurace ma ɗan biɗa ma ana ba shi wani rank ne a addini, matsayi ake ƙara mai. A ce baya zama da 'yan biɗa, kana shadidun ala ahlil biɗa, tsananta ma 'yan biɗa yake, baya musu dariya.
To, ala iyalin ko iya nan mu tsaya, abin tausayi, abin dariya. Wai kana shadidun, kana shadidun ala ahlil biɗa. Ka ji ma a shadidun, kana shadidun, dala ka ji ba kana shadidun. Malam baki bai iya ja ba, dabba kawai malam yana batar da mutane. Shadidun har da ma wai idan mutum ya ƙaurace wa 'yan bidiya, ma'ana ya ƙaurace 'yan ɗariƙa, har rank yake samu, matsayi yake samu. To kuma dahiyyar ta kai su kansu yanzu dara ta ci gida, su ma ya zama na cewa yanzu sun zo suna kafirta junansu, suna bid'antar da junansu. Ku dai duba malaman izala da ya kira gima-gimai guda uku, ya ce duk an badda su, su ma 'yan bidi'a ne, laifinsu shine sun haɗa kai da 'yan ɗariƙa. Wanda kuma ba su haɗa kai da 'yan ɗariƙa ba, su ma kullum cikin zagin 'yan ɗariƙan suke. Shi dai ya faɗi wani manufan da ya sa yake faɗa da su, ba wannan ba. Wanda wannan malamin shine. Kuma sannan kwanaki na sa muku wani bidiyo na wani bawan Allah, wanda wannan bawan Allah ga abin da yake faɗa shi ma akan cewan haɗa kai da aka yi da 'yan ɗariƙa da 'yan su wahabiya, cewan akan za a yaƙi Abdul Jabbar, za a yaƙi batan Abdul Jabbar. Da suka ce ya haɗa kai za a yaƙi batan Abdul Jabbar, suka ce to ai yanzu kaman 'yan ɗariƙa da 'yan izala kaman 'yan uwa ne da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi amma babban wan mashayi ne, mashayin giya ne, ɗan bidi'a ne, ɗan kaza. Ya ce su 'yan ɗariƙa su ne mashayan. Haka ya faɗa, 'yan ɗariƙa su ne mashaya, su kuma waɗannan su ne waɗanda ba mashaya ba, manyan bayin Allah. Ma'ana su ƙannan mu kenan 'yan izala. To ku duba irin wannan magana, irin wannan musiba, sai ka rasa da me yayi kama irin wannan jafa'i da irin wannan bala'i da mutanen nan suke yi mana. Ka rasa wannan bala'i da me yayi kama, da me yayi kama. Ba za su taɓa barin duniya ta zauna lafiya ba sai an yi wahabiyanci, sai an yi wahabiyanci. To wannan abin shine mu abin da bamu yadda da shi ba, kuma za mu ci gaba da kira muna yaƙansa. Bari mu ji wannan bawan Allah shi ma.
Ina jin kun tuna karatunmu da mun ka taɓa yi na wani littafi na Shi'a, ko ba haka ba? Aqida Shi'a ko aqidatu Isna Ashariya ko game da mi, game da ɗariƙa ko? Abinda babban abinda muka so mu gane, yan ɗariƙa duk da ba ka a yi abin a dawo baya, na ce haɗa kai kuma a abin wata magana nika son yi. Na buga babban misali ga sannan samanin karatu, nice muna mu Ahlus sunna da yan ɗariƙa ko Tijjana ko ƙadarawa, haka muke kamar a gida guda muke, ubanmu guda, amma uwa kowa da tashi, kowa da tashi.
Kila an gane. Koko ni sake buga ko sannan ni sake buga sun ce a koko kamar dai uwarku guda ubanku guda, amma kasan cikin gida ana samun mallami, ana samun mashayi, wasu guda wasu guda. A ce kai cewa ne guda ya zama mashayi, guda ya zama malami, ko guda zan ɗan area, guda ya zama hafizi. To haka muke. Sai Ahlus sunna sun ka zama hafizai, malamai, riƙon sunna. To su ko waɗancan, to ko ka ce ɗan area boys, ko ka ce mashayi, ko ka ce kaza, ai haƙuri, kila na ɓata mu rai. Amma abin da nika son mu ce shikenan, sai ka iske shi kanin gana ka mashayi ko ɗan area boys, kanin ka ko wanka, wanda uwarku guda ubanku guda, ka iske can wage na ta kulli, ana ta faɗa. Ka bincika, sai ya ce ma wanga na ɓaci ubana, ubana ya ɓata. To mi za ka yi? Kawai tube riga za ka yi ka aji ka shiga faɗa, ko ba haka ba? Saboda mi? Saboda ba shi an ka ɓata ba, kai an ka ɓata. Don shi ko za na ji don an ɓaci uba ne? To in shi ma ya yi faɗa don an ɓaci uba ne, fa anta min babi aula, min babi aula kai faɗan. Kila mun fahimta. To amma inda jin kai an ce mai ko da kana bincike ka ji ana cewa tsame aljihun wani an kamarai ko kaza yi, ni za ka yi? Yawwa, sai ka sulale ka ce ku yi ta yi ko? To haka, saboda haka mu kiyaye, mu riƙa fahimtar wasu abubuwa, ko siyasar mu'amala, siyasar abin nan akwai, duk da cewa akwai bambance bambance ran nan bambance ba, saboda mi? Saboda ga babba. In kai kana cewa biɗa, in ce sunna, ko sunna ka ce biɗa. Yau ga wani ba magon hadarin zindiki, shi gaba ɗaya duk gaba ɗaya tarkata ko hakku har annabin ko ya kaɗa wuta. To kaga dole a haɗa kai. Kila fahimci wannan. Abu na gaba.
Alhamdulillah, yan uwa, kun ji jawabin wannan bawan Allah shi. Da haka da mu da su yan uwa ne, amma kaman wa da ƙani ne. Su ne ƙannan mu, mu yan ɗariƙa, mu kuma mu ne yayin su, amma mu mashaya ne, su kuma su ne yan daidai, ahalu a sunna a faɗansa. To ala iyalin ga Shola Hadi, bari ya yi ta'aliki, sai mu karanta abin da mu karanta minti 1, sai mu buɗe layi insha Allah.
To alhamdulillah, idan mun lura da wannan jawabi da wannan mutane suka faɗa, wai sai na tuno da jawabi wani malami ya ce misalin su wahabiyawa kamar misalin mutum ne mahaukaci, ko kuma mu ce mutum ne wanda ya je jarrabawa da kansa, ya nemo jan bairo ya zo ya yi maki wa kansa, ya ce shi ya ci jarrabawa. Wannan abin da suke ba su da bambanci da Yahudawa, don Yahudawa su suke cewa su sha'abullahi muktar ne, Allah ya riga da ya zaɓe su, ko kuma su ce lanta masana naru illa ayyama ma'dudat, ko wasu kwanaki haka kawai Allah zai shafa musu wuta. To wannan yana gwada cewa su wahabiyawa sun riga da sun wanke kansu, sun nuna su ne suke kan daidai, don haka duk wanda ba su ba ɗan wuta ne shi. Kuma abin da muke son mutane su gane akan wannan abin da wannan yaro ya faɗa na farko da na biyu, na cewa su wane ma sun haɗa kai da su wane, saboda haka mun bar da wane ya zama ɗan bidi'a, wane ya zama ɗan bidi'a saboda kasancewa ya haɗa kai da 'yan ɗariƙa. Su gane shi maganan Abdul Jabbari da aka haɗa ma na cewa a haɗa kai ko wani abu mai kama da wannan, 'yan ɗariƙa ba su suka nemi 'yan izala su zo a zauna da su ba. Wannan faɗa kowa ya san daga inda ta faro. Saboda haka wannan zindiƙanci ne da kuma rashin sanin abin da ya kamata wanda su 'yan izala suke son su kawo a cikin wannan matsala, wannan wato saha din. Saboda haka abin da muke so dai kawai mu isar a nan zuwa ga mutanenmu wanda suke 'yan ɗariƙa, wanda kullum suna ganin cewa kaman wai ana yin zafi akan wahabiya, ana son a haɗa kai ne a rinka sassauta wa 'yan wahabiya, a dinga ganin cewa matasa su daina raddodi, su daina kaza, su daina kaza. Duk mutumin da ya zo ya ce ma kai kafiri ne, ya gama da kai. Kuma yana ganin shehinanka kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kamar Sheikh Isyaku Rabiu, yana ganin su kafirai ne shi a wajensa. To me kake son wannan mutumin a masa? To saboda haka wannan abubuwa da wa'annan yara da su wannan tsohon wanda ya yi wannan magana na yanzu da ire-irensu suna nan a cikin wahabiya, ba za mu bar su ba, za mu ci gaba da irin musu wannan raddodi. Kuma ko da mutum bai so sai dai ya kau da kansa. Dalili, ba za mu yadda Manzo Allah ya ce mana man qala li akihi ya kafiru faqad ba'a biha aduhuma. Duk wanda ya ce wa ɗan uwansa kafiri, take ɗaya zama kafiri. Mun san mu musulmi ne, la ilaha illallah akan ta muke. To ba yanda za a yi kuma mu ce mun sassauta ma wahabiyawa akan wannan. Saboda haka wannan abubuwan da suke yi, mu da abin da muke son kowa ya gane, kawarijanci ne. Kuma dama wannan yana nan a cikin addini tun farko. Su ne suka kafirta Sayyidina Ali, kai ƙarshe ma suka kashe shi da sauran irin waɗannan manya-manyan sahabbai wanda aka kashe. To suna nan har ila yawmil kiyamati. Manzo Allah ya gaya mana sifansu. Don haka kar ka ga sun zo yanzu suna cewa wane kafiri ne, wane kafiri ne, kuma kai kana cewa lalle a bar su kawai, a ƙyale su, mu mun san ai mu musulmi ne, yanzu mu haɗa kai. Ka mai da kanka baka da hankali kenan. To saboda haka ya zamo dole wayannan mutane kowa ya fahimce su kuma ya gane cewa lallai wannan aƙida ta wahabiyya ta izala aƙida ce wadda take kan ɓata, aƙida ce wanda take neman kuskurima ƙwarai. Duk da alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, an samu wanda suka fara fahimtan addini a cikinsu, wanda sun gane cewa lallai saɓani ba matsala ba ne, matukan kowa yana da hujjarsa. To wa'annan su muke so su yi ƙoƙari su gane, su gyara izala, su gyara wahabiyanci, su zamo sun yarda cewa kowane musulmi musulmi ne, su yarda cewa duk wanda ya ce la ilaha illallahu shi ɗin nan ɗan uwa ne, musulmi ne, sun yarda da musuluncinsa, za su bi kowa sallah. A ƙasar nan kowa ya sani da kowa ya yarda kowa musulmi ne, amma daga baya suka zo suka yi mai, suka raba kai, suka raba masallaci, suka raba makabarta. Su wannan wahabiyawan su ne har yau. Don haka kuma har yau ba su dawo suka ce mana yanzu wannan masallaci da aka raba a zo a haɗa shi. In gaskiya ne, ai albadi azlamu, tunda su suka fara raba kai, sai su dawo su ce mana masallacin da muka raba yanzu masallacin musulmi, dukkan musulmi ne. Makabarta da aka raba a dawo a haɗa. Dukkan wani abun da aka raba shi da a dawo a haɗa, a yadda kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita ce wanda take kan daidai, wanda duk ya faɗe ta musulmi ne. Saɓani kuma kowa yayi nasa, ba wanda ya san wannan abun haka ne ko ba haka ba in ban da Allah, sai kuma dalilinka, abun da ka gamsu da shi. To saboda haka wannan saɓani jahilci ne yake kawowa, kaga saboda saɓani ana kafirta juna akan abin da bai kai a kafirta mutane ba, kaga an kafirta su, kuma tsofaffin sun koma gefe, sun ɗauki yaran sun ɗora akan wannan fahimtar. Yaran sai su zo suna kafirta mutane, sai daga baya su da kansu zo su ce a'a, maganan abu kaza yanzu mun janye, mun yi taraju'i daga abu kaza, in gane kaza ne. To ina hukuncin wanda suka kafirta musulmi wanda suka mutu akan wannan aƙidar, kuma ya za ka yi da su? Saboda haka ya kamata izala ku gane wannan, ku dawo ku gyara, ku zauna ku gyara wannan, ku yadda dukkan wanda ya ce la ilaha illallah musulmi ne. Wannan shine kiran da muke yi, kuma kiran da muke jaddada muku, nasihan da muke muku. Irin wannan tsofaffi wanda suke zuwa suna faɗa irin wayannan maganganun, ku jawo su, ku yi musu faɗa, ku gaya musu wannan ba zamanin jahiliya ba ne. An dawo an shiga zamani wanda yake zamani ne wanda yake da wayewa na sakafa, wanda duk wanda ya ce la ilaha illallah ya zama musulmi. Wannan shine a taƙaice, insha Allah ta'ala, Allah sa a gyara.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, a wannan shine jawabi daga Sholadi a taƙaice, wanda yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala ga nan ba a ƙasa za a iya kira, amma a yi mana haƙuri mu karanta wannan abin a taƙaice kaɗan za mu karanta daga ciki, wanda abin da za mu karanta domin abin da shi wancan mutumin dattijan ya faɗa na kafurta Maulana Khalifa Isyaku Rabiu da kafurta wasu shehunnai, to shine asalin aƙidar tushen ta izala. Wanda kaga bai yi haka ba, to kila saboda Allahu alam, ko kila ya gane gaskiya, ko kuma kila saboda wata maslaha ta rayuwa. Wannan shine. To amma dai ga abin da yake faɗa cewan a wannan fatawa ce ta Allajnatu Da'ima lil Buhusil Ilmiya wal Ifta, wanda mu'allifin wannan littafi shine Ahmad bin Abdurrazzaq. Sannan ɗaba'a ta farko wanda yayi na shiri shine Riyasat Idaratul Buhusil Ilmiya wal Ifta, Al-Idaratul Amma lit-Tab' ar-Riyad. Sannan tarihin da aka nashara wannan littafi shine 1996 a miladiya, sannan kuma 1470 hijiriya. Adadin fallan littafin shine 422.
Sannan adadin juzi'in ƙwaya ɗaya kenan. Sannan ga masdarin. Sannan fatawa mai namba wato 2089, wani bawan Allah ya tambaya, ga tambayar da ya ce: laqad tadarabat aqwalul fuqaha'i fi salati khalfa al-a'immati al-mubtadi'ina wa ashabi at-turuq, khususan at-tabi'ina lit-tariqati at-tijaniyya. وقد اطلعت على رسالة الشيخ عبد الرحمن بن يوسف الإفريقي رحمه الله، مدير دار الحديث بالمدينة المنورة سابقا. Yake cewa wato malaman fuqaha'u, amma yana nufin na wahabiyawa, faqihan wahabiyawa, maganganunsu sun samu saɓani cikin hukuncin yin sallah bayan 'yan bidi'a, musamman jagororin 'yan bidi'an nan da kuma sufaye waɗanda suke bin ɗariƙu, musamman ma ɗariƙar Tijjaniya. To a taƙaice mu tsallake tambayar sa, ga amsa da suka bayar. Amsar da aka bashi aka ce: jawab, amsa, alfirqatu Tijaniya, kaga firqa na mutanen ɗariƙan Tijjaniya, min ashaddil firaqi kufran, suna daga cikin mafi kowace ƙungiyoyi, su suka fi kowane ɓangaren mutane kafirci, wa dalalan, da ɓata, wabtida'an, da biɗa, fi dini, a addini, lima lam ya'zan bihi Allah subhanahu wa ta'ala, abin da Allah bai yi izini da shi ba. Fala tasihhu salatu khalfa man huwa ala tariqatihim, sallah ba za ta taɓa inganta ba a bayan duk wani wanda yake ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani ne. Wa bi imkanil muslim, musulmi ma zai iya yiwuwan an yaltamisa lahu imaman ghaira muttabi'in li tariqati Tijaniya, ya nema wa kansa limami, amma kar ya nemi limamin da yake bin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wa ghairiha min turuqil mubtadi'a, ko watanta daga cikin ɗariƙu na biɗa, mimma la tattasimu ibadatuhum wa a'maluhum bil mutaba'at li sayyidina Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, wanda ibadan su da ayyukan su ba su sifanta da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji na ce sayyidina anan, ba su suka ce sayyidina ɗin ba, ni ne na faɗi sayyidina ɗin, su kawai sunan annabi gaya suka kira. Wa idza lam yajid imaman ghayra mubtadi'in, idan ya zama mutum bai samu wani shugaba ba wanda ba dan biɗa ba, fa yuqimu lahu jama'atan fi ayyi masjidin min masajidil muslimina idza amina al fitnata wal idrara bihi min al mubtadi'a. Idan bai samu malami na sunna da zai yi sallah bayan su ba, sunna irin nasu fahimtar, a irin fahimtar su sunnan wahabiyawa, in baka samu wanda zaka yi sallah a bayansa ba, suka ce to idan ka ji tsoron kar yan bidiya wayan ɗariƙan Tijjaniya su cutar da kai, to zaka iya yin sallah kai kaɗai ɗinka, ba sai ka je masallacin yan Tijjaniya ka yi sallah ba. Fa in kana fi baladin tasallada fihi mubtadi'un, idan kuma a wani gari yake wanda ɗan bidi'a ne shugaban yan garin, yace fa yuqimal jama'ata fi alihi, mutum yayi sallah kawai a cikin iyalansa, aw bi ayyi makanin ya amanu fihi ala nafsihi, ko ya je yi sallah a wani gurin da ya ji ya amintu da kansa cewa ba za a cutar da shi ba. Wa mata amkanat kal hijra, duk lokacin da ka samu daman yin hijira, ila baladin tuqamu fihi sunna, zuwa wani garin da ake yin sunna a irin nasu sunnar, wato harabul biɗa, ake yakan biɗa, wajaba alayka zalika, ya wajaba kai kaura zuwa wannan garin. Wa billahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allajnatu da'ima lil buhusil ilmiya, malaman da suka bada wannan fatawa akwai Abdullahi bin Qa'ud, akwai Abdullahi bin Ghadiyan, akwai Abdurrazzaq Afifi, akwai Abdullahi bin Baz, Abdullahi bin Baz, Abdulaziz bin Baz, afwan. To waɗannan su suka bada wannan fatawan cewa hukuncin ɗan Tijjaniya kenan. To kaga wancan malami na farko, wancan mai dogon gemu mai farfuran nan, ashe yayi gaskiya, ya faɗa asalin aƙidarsu. To mu munafurci ne ba masu yanda ake in za ku fito ku yi aƙidar ku, ku fito ku yi aƙidar ku, amma ku bar kowa ya yi aƙidarsa. Mu abin da kullum muke kira kenan. Amma ba zai taɓa yiwuwa ku zo kuna ƙoƙarin a haɗa kai kuma kuna toye mu, kuna cutar da mu, kuna kafirta mu, kuna bid'antar da mu, kuna nuna cewa mu ba ma son addini, mu makiya addinin musulunci ne. Jama'a, yanzu za a iya kira insha Allah. Na sa wayan applied mode ne saboda kar a dinga kira muna cikin yin karatu, amma yanzu an buɗe layi kai tsaye insha Allah. Gaman ga layi nan kuna gani a kai tsaye, za a iya kira, mu ɗauki kiran wasu daga cikin mutane, mutum ɗaya ko biyu haka insha Allah tabaraka wa ta'ala. Daga nan kuma an ɗauki kiran su insha Allah sai mu rufe wannan program. To a taƙaice wannan sako da muke so mu tura, billahi allazi la ilaha illa huwa, muna yi wa ƙungiyar Izala nasiha cewan ta duba irin wannan kira da ake yi. Wannan abu na ta'addanci da na kafirta mutane shi ya jawo ake samun kafirta, ake samun rabuwan kai da tsartuwan jini. Dole sai sun gyara wannan abin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum salam.
So ala iyalin wannan shine ya jawo ake samun rabuwan kai da tsartuwan jini, har ya zamana ana ɗaukan makami ana halatta jinin 'yan ɗariƙa. Wannan shi ya jawo Boko Haramun, irin wannan fikira ta kafurta mutane, ta bid'antar da su, wanda wannan ba daidai ba ne. Don haka muna kira jama'a lallai su ji tsoron Allah, musamman Izala, su gyara wannan abu, ba daidai ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdul Fatih.
Almajiri, ahlan bikum.
Wa alaikum, shukran jazilan. Barkan ku da warhaka.
Barka da wannan lokaci, masha Allah.
Ya gajiya, sunana Shamsuddin daga Abuja.
To na'am, Malam Shamsuddin, ahlan bikum.
Lalle na bi wannan live video din naku, kuma nakan bi wannan live video din naku.
Na'am.
Daga lokaci zuwa lokaci, insha Allah aka samu lokaci. To amma ni maganan gaskiya, abin da nake so in dan yi tsokaci akai shine, ni dai na farko dai ni bana ƙungiya.
Na'am. Hakan.
Bana ɗariƙa, bana izala, bana dai kowace ƙungiya.
Dama Ɗariƙa ba ƙungiya bace dama.
Na'am. So kuma akwai wata makaranta da ni dai dan boko ne kawai haka dai.
To alhamdulillah.
So akwai kuma wata makaranta da muke da a nan muke dan karantarwa. To ya so da dama mukan samu kamar me ake cewa, mukan samu discussion, muna dan samu kamar muƙabal haka tsakanina da malamai a wannan makarantar. Na taɓa zuwa gyaran hadda a, ban san ko ka san Baraya Baban Takko, wurin Malam Abdullahi.
Eh, mun sani.
Yau wato na taɓa zuwa gyaran hadda wurin. To da yake sun san wannan labarin, sai gani suke kamar ni ɗan ɗariƙa ne. Amma kullum ni abin da nake gaya musu shine, ni dai gani nake duk inda gaskiya take kawai a dage a yi haƙuri, ko da ba ta favorin ɗin mutum, to ya ƙoƙari ya bi ta.
Yanzu kaga wanda muke tare da shi, Maladi ga Sholadi, shine HOD na Islamic Studies a makarantar, ni kuma ni ne Student Affairs makarantar da ka je gyaran hadda.
Ok, lallai na yi karatu a wurin Malam Abdullahi da mai sunan Malam, amma dai shi ban yi karatu a wurin shi ba, amma dai na san shi a wurin.
Gaskiya ne.
Na'am. So kullum wato mutanen nan ne abin da nake gani, idan har ba su yi tanazuli akan wannan tsatsauran ra'ayinsu da kuma nuna da kuma kafirta mutane. Kullum ku, kullum kowa kafiri ne, ku ne dai kuke da wannan aljannan, ku ne kuke da wannan wutan, saboda abin da suke nuna wa mutane kenan. Su kuke rabawa, don kuna nuna wa mutane idan wannan kafirin kenan ku. Kuma ni abin da nake ƙara gaya musu shine, izalar ka fa ko wata ɗariƙar ka ko me ba za ta cece ka a gaban Allah ba. Kullum abu kyautata niyyarka da kuma aikinka shine zai cece ka wurin Allah. Kowane ƙungiya kake ko kuma kowane abun nan kake bi, in dai niyyarka ba mai kyau ba ne akan bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abun ba zai cece ka a gaban Ubangiji ba.
Gaskiya ne.
Sai kuma zance kwanan nan da ya yi ta tasowa batun Professor Makari radiyallahu ta'ala, wanda ya fito ma mutane karara akan cewa mutanen nan kullum, ba yanzu kamar yanzu shi Malam Gadon Kaya ba yanzu ya fara irin wannan maganganun ba. Ya taɓa yin maganganu lokacin da, kamar yadda ka faɗa, lokacin da professor ya yi magana akan Saudiya da kuma irin tsatsauran ra'ayi. Ya tashi ya yi ta cewa wai prof wai make ta yaya za ka yi ka kalli musulmi? Na farko dai idan musulmi baya da tauhidi, in baya da tauhidi ma to ba musulmin kai ba ne, ba ma musulmi ba ne, ba ma musulmi ba ne. Bare ma ba ma wai ba shi ba ne baya da tauhidi, a'a, shi makiyin tauhidin ne ma. Subhanallah, wannan ai wannan irin lafazi ne wanda da ma an kai shi kotu a wannan lokacin, akwai abin da ake ce ma character defamation. Dole kotu sai ta cajin ɗin shi kuɗi akan wannan abin da ya faɗa ma professor, saboda babu yadda za ka kalli. Kuma malamai da kake gani su ne su suka kawo ma mutane raina malamai. Wallahi mutum da bai kai ya kawo ba, mutum da bai kai ya kawo ba, za ka ga jahili murakkabi bai san komi ba, wai sai ya kalli mutum babban malami wanda tun kafin a haifi baban shi. Yanzu kamar yanzu a garinmu, kamar ni dan Taraba ne, akwai wannan da za ka ga in banda cin kashi mutum jahili yana sai da me ake ce mai wannan coal din da ake girki da shi, me ake ce mai?
Gawayi.
Charcoal ɗin nan, gawayi. Wai sai ya kalli kamar Sheikh Dahiru Bauchi, dan Allah sai ya saki wani magana a kai. In banda mutanen nan, waye ya kawo mutane raina mutane hakan malamai haka nan? Don Allah dan Annabi. Kaga dai tsakani da Allah, tsakani da Allah, ba ina goyon bayan ɗariƙa ba ne, amma dai wallahi kowa dai ya san, ya ga ɗariƙa dai ya san cewa akwai girmamawa, akwai ladabi, akwai kuma biyayya a cikin lamarin su misali. Babu yadda za a yi ka kalli malami, mutum babba malami ya fi ka ilimi, ya karanta, kai ba ma malami ba ma, ko babba ma tsoho.
Gaskiya ne.
Wannan ai karantarwa ne wanda kowa ya sani, misali wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da irin girmama na gaba. Ba ma sai an ce malami ba, ko dan saboda farin gemun shi zaka girmama shi. Amma haka nan zaka ga mutum wanda bai kai ya kawo ba, sai ya kalli wani babban malami sai ya saka mai layi. To gashi abin da ya sake zuwa ya fara ya sake abin nan. So yanzu abubuwa da suke yanzu, kalli wannan mutumin da Sheikh Abdul Fatih ya yake maraddi kwanan nan, wannan dan Nasarawa ne ko me sunan shi, wannan wai babban Islam ne ko me sunan shi ake cewa, shi wai shi Asadul Islam yake ko?
Eh, a wannan Asadus Sunnah.
To. Asadul Islam dai akwai wani wanda Sheikh Abdul Fatih yake maraddi kwanan nan, wai shi Asadul Islam.
Anya, to na muna jin ka dai.
Asadul Islam ne ake ce bin Alqasim.
To wallahi ba mu gane shi ba.
Okay, so bin Alqasim, idan ka duba da zaka ga ina ga kamar dan Kefi ne ko dai dan wani wuri ne, ban sani wanda kullum sai an kama shi amma larabcin shi kullum sai an kama shi.
Ba mu gane shi ba wallahi.
Amma wai shi professor yake gani kullum, wai raddi ma yake kiran abu.
A'a, ai sai dai sai dai kana ji na su dama wannan abun ai daga manyan su, daga zuwan su ƙungiyar, dama akan wannan suka ɗora mutane akai na cewa babu babba, ba wani wanda zaka ce respect ɗinsa, kawai iya abin da suke tafiya shine daidai, duk wanda ba nasu ba to baya kan tafiya daidai.
Wai sai kalli Na'am.
Hatta su ya su ma zaka samu wani lokaci suna kan wannan rigima din, ko baka gane ba?
Gaskiya ne.
To saboda haka kamar yadda ka faɗa ɗin nan, shi muke so mutane su gane, mutanen duniya su gane.
Gaskiya ne.
Mutum ba zai zo ya wanke kansa, ya yi wa kansa wani wanka, ya ce shi ne kawai wanda yake kan daidai, tare da cewa kuma kashin da ke ƙasansa ya fi na kowa. Ko ka gane wannan magana?
Wallahi haka ne, Wallahi haka ne.
Abu na biyu, abu na biyu, kana ji sai abin da muke son ka ɗan ƙara ganewa, saboda ko ta maganar da ka faɗa daga farkon magananka na maganar da 'yan boko suke tafiya a kai, suna kallo kamar yadda Izala take kan ƙungiya haka, to haka ma ɗariƙa ma kamar ƙungiya ce.
Mu
To kaga ɗariƙa ita ba ƙungiya ba ce, kamar yadda ba za ka je mazaban Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya ka ce musu 'yan ƙungiya ba, za ka faɗa musu 'yan ƙungiya ba. Kamar ƙira'a Warashu, Hafsu, ba ka iya ce musu 'yan ƙungiya, ka gane? To wannan ita ɗariƙa rabiɗa ce ruhiya, wato jama'a ne wanda suke kawai gyaran zuciya ake yi, ko ina kake, ko ka kira kanka ɗan ɗariƙa ko baka kira kanka ɗan ɗariƙa ba kai Amma Izala ita ƙungiya ce da sakatare da finance sakatare da komai da komai, dama da manufa ta zo, ka gane?
Amma ita Izala ta ce wa kanta.
To wannan muna buƙatan irin ku 'yan boko ku ɗan fara bambance irin yanda abu yake tsakanin ƙungiya da kuma jama'a wanda
Na gane. Gaskiya ne.
Kuma wannan taliki naka yayi kyau, muna godiya.
suke abin.
Bari mu ba wasu yan uwa dama.
Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya sa mutane su samu adalci irin naka.
Amin, amin.
Allah ya sa kuma mu gane gaskiya duk yadda take.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, jazakallahu khair.
Wa iyyakum insha Allah.
To alhamdulillah, kaga wannan bawan Allah wanda ya kira, hakika ya fara gane inda aka sa gaba cikin wannan lamari gaba ɗaya. Shine babban abin da muke bukatan mutane su gane. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Lan barkan ku da wani.
Barka dai, ina gajiya.
gafata, muna jin ka.
Wani lafiya.
Alhamdulillah. Bismillah, ya ka daddaga murya kaɗan.
Eh, ai mun afuwa, network din ne wallahi.
To bismillah, bismillah.
Kaɗan ɗaga murya kaɗan saboda
Wallahi malam, ina ta jin abubuwa yanayin da ake tafiyar da al'amura. To alhamdulillah, muna godiya sosai, duk da na zo na tarar da an man nisa. Allah bai sanya na fara saurare tun da wuri ba. Abin da ake magana a kai malam, ni ma shine nake so in ƙara magana kamar yadda suke ta ƙoƙarin a haɗa kai, har ga Allah mu wasu da suke kallon kuna zafi, kuma har mu ma da muke mabiya muke zafafawa, ba wai kiyayya bace take sanyawa, a'a, irin yadda ake ɗaukan ma ake mayarwa ne shine ke ba za mu lamunta ba. Amma kamar yadda kuke ta faɗin a zo a haɗa kai, su ma suke son a haɗa kan, to amma ba suna faɗi bane ba kuma da manufa i da gasken a zo a haɗa ɗin, shine abin da yake ƙara bayyana yake sanya mu muke baranta da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda kullum sai su ce a haɗa, a haɗa kai, a haɗa kai, in an yadda a haɗa ɗin, daga baya kuma sai a wani abu ya zo ya kullo, wanda kamar yadda kwanaki abin nan da ya faru, lafiya lau duniya ta gane siyasa ce da kuma kiyayya da ake nuna mana, mu ne ba na kware ba, kullum mu ne ba na kware ba, mu ake son a kai ga matoya, dole mu ne za a kai a toya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don wannan shine matsalar mu da su. Amma in za su daina kafirta mu, Mu ba wani abu ba ne ba yadda kuka ɗauke muka karantar da mu, abu ne mai sauƙi, ba mu da ra'ayi na kin wane da wane.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To insha Allah abin da muke kira gare su kenan, su yi ƙoƙari su gyara.
Gaskiya ne.
Muna godiya kuma sosai.
To muna Godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi sayyidi. Dama yana daga cikin abin da mu ma muke ta kira din, mutum ya gane cewa shi addini ba na gidansa kaɗai ba ne, addini ne na Allah, Allah kuma ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Na'am.
Bismillah.
Ina mika gaisuwa ta ga shehinanmu, musamman ma kuma sayyidi a Sheikh Abul Fatahi.
To alam bikum. Alam bikum.
Masha Allah.
Kuma insha Allah muna taya ku da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka harcen ku akan gaskiya, ya kuma ganar da makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su san cewa mu ba da su muke gaba ba, da duk wanda baya son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko a cikin mu yake ko a wajen mu yake, hatta ko da ciki ɗaya muka fito. Kuma na san cewa sayyadi a Sheikh Abul Fatahi ya fahimci zance na.
Gaskiya ne.
Li'ila fi Quraish, aniyar kowa za ta bi su insha Allah. Gaskiya muna godiya sayyadi Sheikh Abul Fatahi, Allah ya yawaita irinka da irin su sayyadi Munir, irin su sayyadi Junaid. Ubangiji Allah ya yawaita irin ku a cikin al'umman musulmai, sabida su izala suna ɗoka cewa 'yan ɗarika Tijjaniya ba sa karatu, ko kuma 'yan ɗarika Tijjaniya ba ilimi ne gare su ba, ko kuma ita ɗarikan Tijjaniya kawai a zauna a yi wazifa a tashi. Ba haka ba ne ba. Tun lokacin yau shekaru, ina cewa shekaru 2 ko 3 a social media, wanda na san cewa abokanai na da yawa ne wayanda suke cikin ƙungiyan izala, wanda daga ina sharing na darussukan ku da kuke yi a pejin Sarki Zaki da kuma a sauran fejijjuka. Na tabbatar da cewa da yawa daga cikinsu sun gane cewa izala fa ba hanya ne wanda mutum ya kamata ya bi ba. Shike Hausan bai ishe ni ba. Kuma gaskiya muna godiya sosai, muna godiya sosai sayyadi.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya.
Allah ya yawaita irin ku, sannan kuma Allah ya kashe mu da soyayyar ku da soyayyar Annabi da soyayyar shehunan mu gabaki ɗayan mu.
Amin ya rabbi.
Wannan shine manhajin mu ya Ubangiji, ko da a yanzu ne Allah zai ɗauki rayuwar mu a cikin soyayyar ma'aiki.
Alhamdulillah.
Sannan kuma sayyadi a Sheikh Professor Ibrahim Makari, Allah ya kara masa sauran rai, Allah ya kara masa yadda.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya kara ɗaukaka shi, saboda duk lokacin da wani munafiki ya bayyana zai tozarta shi, a wannan lokacin Professor darajarsa take ɗaguwa. Ba ma Professor ba, duk wani musulmi wanda ɗan izala ya nufe shi da sharri, Allah yana ɗaukaka shi. Su san da haka, kuma Professor ya fi ƙarfinsu.
Alhamdulillah, mun gode.
Na san a cikin wayannan, a wannan zaman, sayyidi Sheikh Abdul Fati, kan riƙe ku da yawa, na san a cikin wannan zaman akwai wani da naga yana zagi, kada ya bata muku rai.
Ba komai, duk wanda ya zagi mun yafe mai, Allah saka da alkhairi sai dai mun gode.
Kuma na san wannan shine manhajin mu. Shukran, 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 godiya.
Shukran, masha Allah. Kamar yadda ya faɗa, ya ce wai su 'yan izala suna ga kamar 'yan ɗariƙa ba sa karatu, sun fi kowa sani 'yan ɗariƙa ma su suke da karatu ma kuwa. Yawa, na'am, bismillah. Daga Ghana. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai muna jinka. Wane ne?
Kuna magana da Lawal. Kuna magana da Lawal Muhammad Tijjani daga ƙasar Ghana.
Na'am, Malam Tijjani.
Bismillah.
Bismillah.
Gaskiya yau na yi farin cikin samun ku a waya yau.
To alhamdulillah.
Ina yi muku fatan alkhairi, kuma ina da kiran da nika son yi wa ƙungiyar Izala.
To masha Allah.
Kiran da zan yi musu shine tunda sun ce siyasa ta fi sallah. To ni zai hana su ta ofishin INEC su yi rigista. Su yi wa ƙungiyar su rigista su ci gaba da siyasar su. Su bar al'ummar musulmai su ci gaba da su ban ma masu addini su ci gaba da addinin su.
Wannan kai ma ka kawo point.
Wannan ne shawar Shawarar da zan ba su, kuma ina godiya yau da nan ni kira dodon Izala Sheikh Abul Fatahi, ina godiya sosai.
To masha Allah.
Allah ya bada lada, jazakumullahu khairan.
Amin wa iyyakum insha Allah. To kaga sai di wannan daga Ghana abin da yake ba. Tunda sun ce siyasa ta fi sallah, kaga da sai su bar mana addinin gaba ɗaya, sai su ɗauko ofishin INEC kawai sai su mai da shi shine ofis ɗin. Kuma wannan maganar nasa fa tana da hanya mai kyau insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akaran ku ya barkan ku da warhaka.
Barka dai, sai nunku sai dai.
Ya muna murna sosai da irin wannan program din da ake gabatarwa. Muna roƙon Allah, Allah ya kara muku ƙwazo.
Amin, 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 amin.
Masha Allah. Sannan kuma kan Allah, abin da nake so yi tsokaci, duk da ƙoƙari da ake yi, ake so a haɗa kai. Dan wajiya bari dai ba ya zauna kan aƙida sai wani ya haɗa kai da wani ba.
Gaskiya ne.
Dan ban sani ba a cikin ku ko kai ne ko sai ne na je na cewa dan wajiya a kida sai da bai gudu ne. Walan tarda an kallahu wala nasara hatta da take ni lafazi in dai ba irin nashi take kai ba, to shi ba zai yarda da haka ba. To illa iya ta mu da abin da muke so su yi su rufe mana bakunan su akan zagi ne. Tunda ko ba komai dai mu ɗan ƙasa ne, muna da 'yancin mu yi addini a yanda muka fahimce shi. Saboda haka to mu abin da muke buƙata da su, su je su yi addinin su a yanda suka fahimce shi. Su bar mu ma mu yi addinin mu a yanda muka fahimci sunna. Ba su za su gaya mana dole sai irin sunnan da suka fahimta take sunnar annabi ba. Saboda ba malamin da ya yarda akan cewa dole wai sai irin sunna ba wani hadisin da aka yi dole sai akan fahimtar wani take sunna sa. Saboda haka ba zai yi tilasta mana dole wai sai sunna da suka fahimta take sunna ba. Illa ya kai suka daga zagi mu shi kenan, mu da ba da mu shi kan da ke da lokacin da zai ga abin da yake barazana ma ya san barazana ya damu da kai. Duk abin da ake cewa sun ji daɗi sun yi waye, sun suka dawo sun suka shagaltar da mu. Da sun bar mu ibadar mu ba ta yi ba. Mutum ya fama da kansa ba ya shi ba. Saboda haka mu abin da muke so dole zagin mu kawai.
To alhamdulillah, mun gode, mun gode sai Mun gode.
mun gode ƙwarai.
To kaga lokacin da Izala suka fara zuwa, ga wanda ya san su ya san yanzu mu 'yan ɗariƙa mun rage musu kaifin wannan aƙidar kusan 70%. Tunda a lokacin ba su yadda ma wanda yake la ilaha illallah musulmi ba ne ma kwata-kwata, dukkan su haka suke tafiya da. Amma yau zaka ga an tashi suna nuna cewa musulmi musulmi ne. Na'am.
Hajiya, ina irin ku?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya sai dai na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma ya haƙuri da al'amuran mutane.
Mun gode Allah, alhamdulillah.
To na kira ne daga nan Funtuwa in muku godiya akan duk irin fariyar da kuke ba da annabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma irin waɗannan abubuwa da kuke yi, tsakani da Allah mu muna jin daɗi, especially irin usulobin da kai kake ɗauka shine usulobin da ya daidai da waɗannan mutanen. Hello?
Hello, na bismillah, muna ji.
Hello?
Na muna jin ka sai di, bismillah. Assalamu alaikum. To alhamdulillah, wannan mun daina jin sa.
To kaga lokacin da suka zo sun zo da akidu kala-kala, amma yau ana samun mutum ɗan Izala ya tashi ya ce a ya yadda kowa musulmi ne, wanda da ba haka suke ba. Yanzu wasu da ɓangare ne mafi yawanci suke wannan abun, wasu ɓangaren zaka ga suna nuna na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
assalam wa rahmatullah.
Bayan sallama irin ta addinin musulunci, ina muku fatan alkhairi.
Na'am. Wannan kaman daga ƙasan Cote d'Ivoire ne ko?
Eh, na ko Niger ne.
Eh. To ga wani bawan Allah kiran dai mun kusa mu rufe saboda magariba ta kusa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna jinka.
To yan uwa, ina ga Sholadi gwanda kai taliki sai mu yi ƙoƙari a rufe.
Na'am, to talikin da zan yi na ƙarshe shine maganan da wannan bawan Allah kusan na ƙarshe wanda ya magana cewa su kaman Yahudawa suke, wanda baya kan tafiyar su har abada ba za su yarda da shi ba. To mu manufarmu shine a lokacin da Izala ta zo, kowa ya san yanayin kaifin da ta zo, har ma wasu ma an ce suna mai da ma nonuwan iyayensu, mana nono su ɗauka su mayar wa iyayensu, sannan sukan kafirta kowa da kowa. Har aka wayi gari yau an fara samun wasu daga cikinsu suka ce a'a, wannan ba daidai ba ne. A nan Bauchi mun samu wani mutum wanda yake malami ne na Izala, ya ba da fatawan cewa a je a sha rubutu. Almajiransa suka ce, malam, yaya za ka faɗi haka, ka ce a je a sha rubutu? Ya ce a'a, wannan abun na karanta yanzu na samu a zamanin sahabbai ma an sha, wasu kuma ma maganan laya nan kuma ya ce ma an ɗaura ma sahabbai, sun ɗaura ma wasu ‘'ya'yansu a ciki. To kaga wannan an samu ci gaba. Sannan ko wannan abun da ya faru kwanan nan na maganan cewa a haɗu da sunan son Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da suna cewa duk Ƙur'ani daga Bakara har Nasi babu ayan da ta nuna cewa a so manzon Allah. Amma kaga yanzu sun yadda cewa lallai son Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin manyan ko kuma shine ma ginshiki na addini gaba ɗaya. To wannan duk achievement ne wanda mu muka same shi ta ɓangaren mu na ɗariƙa, sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.
Wannan kuma alhamdulillah, kamar da Sholadi ya faɗa, da rufe tsokaci na da shi, wai abun mamaki, yau wani babban nasara da ɗariƙa ta samu shine wai yau ɗan Izala ne yake fitowa yana cewa ya ku masoya Annabi, ku zo za a yi taro. Mutumin da ya ce bai ga ayar da ta ce a so Annabi ba. Kaga wannan alhamdulillah, ɗariƙa mun yi nasara, gagarumin nasara. Amma yau ɗan Izala har yana iya kiran taro, taron masoya Annabi, yana kiran masoya Annabi, wanda da an kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashma'izzu qulubuhum, sai kaga zukatansu suna ƙi, suna ƙin a ce musu masoya Annabi, suna cewa ma basu ga har aibanta mu da suke masu addinin san Annabi. To amma yau yanayi ya kai yanayi, dan Izala ya yadda a kira shi da masoyin Annabi. To kaga wannan mun samu gagarumin nasara, kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da ganar da su, Allah mu ma ya ganar da mu gaba ɗaya, kuma Allah ya haɗa kan musulmai, ya zamana cewa irin waɗannan abubuwa da ake yi na kafirta al'umman Annabi, bid'antar da su, yi musu shirka da sauransu, insha Allah za a daina. Kuma sannan muna yi wa 'yan uwa albishir da wani program da za a fara yin sa insha Allah ba da jimawa ba, mai suna Mimbarul Haq, sunan Mimbarul Haq, wanda wannan Mimbarul Haq insha Allah za a dinga gayyato malamai daban-daban suna zuwa wannan feji ana tattaunawa da su, masu tambayoyi su turo wannan fejin, masu kiran waya su kira, duka dai gaba ɗaya a tattauna waɗannan program domin a san abubuwan da yake ciki, a bayyanar da gaskiya. Jagora wannan shiri kamar yadda kuke ganin sa a hannun dama na shine Shehu Hadi. Sannan Allah yadda za a yi shi da malamai daban-daban, in ta kama har malaman Izala, malaman waye, duk za ku gani. Mimbari ne na ka zo a feɗa gaskiya har wutsiya, a tutse ka iya gaskiyan ka, iya abin da zai kuɓutar da kai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan a bawa masu tambaya dama su bugo, in kana da wata tambaya ka yi insha Allah, in kana da challenging ka yi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya ganar da mu, Allah ya daidaita al'amuran mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, mun gode Allah.